Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
A sannan ne mataimakin sarkin yaƙin ya sallami gaba ɗayan kuyangin da ke wajen suka fice daga falon, suka bar su su uku kacal. Kafin Amzat ya buɗi baki ya baiwa mahaifiyar tasa amsar tambayar ta, sai mataimakin sarkin yaƙin ya tari numfashinsa ya ce, "Ya ke Ummul Amzat, ki sani cewa Allah ne ya dube ku ya yi muku rahama bisa tsohon zaluncin da aka yi muku na tsawon shekaru. A yau ne 'yar sarki Gimbiya Lashmin ta karɓi aron karagar mulkin sarki saboda shi ba shi da lafiya. A yau ɗin ta saka aka fito da duk takardun shari'o'in da ake kawowa fada, amma sai ta zaɓo taku shari'ar kacal, ta saka aka kirawo attajiri Huzulu tare da ɗanki Amzat aka gabatar da shari'a a gaban mutanen fada. A yanzu haka maganar da nake yi miki, Gimbiya ta sa an kai attajiri Huzulu kurkuku. An tsare shi kuma za a ci gaba da bincike har a gano gaskiyarku. A karɓe duk dukiyarku da ke hannunsa, a dawo muku da ita." Ku da mataimakin sarkin yaƙin ya zo nan a jawabinsa, sai mahaifiyar Amzat ta kamu da tsananin farin ciki, bata san sa'ad da ta fashe da kuka ba, kuma ta yi suɓutar baki ta ce, "Yanzu ashe dama akwai ranar da 'yar sarki za ta tuno da halaccin da muka yi mata?" Ko da ji wannan batu sai mamaki ya turnuƙe Amzat, ya dubi mahaifiyar ta sai ce, "Ya ke umma, wani irin halacci ne muka yi wa Gimbiya Lashmin?" Ko da ji wannan tambayar sai ta yi sauri ta wayance ta ce, "A'a, ina nufin na ce dama sarki zai tuno da irin biyayyar da mahaifinka ya yi masa a rayuwa? Ai lokacin da mahaifinka yana raye ya yi hidima da dukiyarsa a gidan sarauta sosai, don haka na yi mamakin yadda aka yi sarki ya mance da bayansa, ya ƙi ya neme mu ya taimaka mana." Ko da ji wannan batu sai Amzat ya yi murmushi ce, "Haba yake umma, in ban da abinki kuma, ai su masu mulki suna da yawan mantuwa. Sannan kuma kin san an ce ba a mugun sarki sai mugun bafade, ai makusantansu ne suke hana su yin aikin alheri. Wataƙila yana son ya taimaka mana, ko ma yana aiko mana da taimakon fadawansa ne ke dannewa ba mu sani ba." Ko da haka sai mataimakin sarkin yaƙin ya ce, "Ƙwarai kuwa, ai abin da ke faruwa kenan." Amzat ya ce, "To amma menene dalilin da yasa duk a tsawon shekarun nan ko sau ɗaya sarki bai tuno da shari'ar mu ba, sai yau rana ɗaya da ‘yarsa ta haukan karagar mulki ta tuno da mu, kuma har ta yi mana wannan gagarumin taimako, tamkar muna bin ta bashin wani abu a rayuwa? Alhalin bata ma san mahaifina ba, bata ga irin gudunmuwar da ya basu ba." Kurji wannan tambayar sai mataimakin sarkin yaƙin ya yi caraf ya ce, "Ai ka san babu mamaki, shi sarki baya son ya ɓata wa fadawansa, shi yasa ya kasa yin komai akan wannan shari'ar taku tsawon shekarun da aka ɗiba, musamman tun da manyan fadawansa yaran attajiri Huzulu ne. Amma ai ita Gimbiya Lashmin babu ruwanta da fadawan sarki, tun da yarinya ce, duk abin da ya zo mata a cikin rai shi za ta aiwatar." Ko da jan haka sai mahaifiyar Amzat ta gyaɗa kai ta ce, "Na yadda da maganarka." Nan take mataimakin sarkin yaƙin ya miƙe tsaye ya dubi Amzat ya ce masa, "Ni zan koma wajen dakaru domin na daɗa tabbatar da tsaro kamar yadda aka umarce ni. Ina son ku saki jikinku, duk abin da kuke buƙata akwai shi a cikin gidan nan, kawai ku tambayi ku yangi. Amzat ya murmushi gami da godiya, shi kuma sai ya ce, "Ai ba ni za ka yi godiya ba face Gimbiya Lashmin, kuma ku sani cewa a koyaushe za ta iya kawo muku ziyarar bazato." Ko da haka sai Amzat ya dube shi cike da mamaki ya ce, "Haba, ya za a yi Gimbiya Lashmin ta zo nan saboda mu kawai? Ba kai mamakin yadda ta wulaƙanta attajiri Huzulu ba saboda kai sai zuwanta nan? Ina yi muku sallama, ku yi barci mai daɗi, sai da safe." Ko da gan faɗin hakan sai mataimakin sarkin yaƙin ya juya ya fice daga cikin falon, ya bar Amzat da mahaifiyarsa nan. Nan dai suka ƙarasa cin abincinsu. Suna gamawa sai koyangi suka kawo musu ruwa da ƙyalle mai kyau, suka wanke hannayensu, suka goge danshin hannunsu. A sannan ne ɗaya daga cikin koyangin ta dube su ta ce, "Yanzu zan sa a raka ku zuwa ɗakin barcin kowannenku." Ko da haka sai Amzat ta ce, "A'a, kada ku raba ni da mahaifiyata, ban taɓa kwana ba tare da ita ba."
Ko da jan haka sai gaba ɗayan kuyangin suka bushe da dariya. Babban cikinsu wacce ta fara magana da farko ta dube shi cikin mamaki ta ce, "Yanzu kai da girman nan naka kana cikakken saurayi amma baka taɓa rabuwa da shimfiɗar mahaifiyarka ba? Sai ka ce wani ƙaramin yaro?" Amzat ya gyaɗa kai cikin murmushi ce, "Ƙwarai kuwa, domin ba ni da kowa a cikin wannan duniya face wannan mahaifiyar tawa. Ba ni da uwa, ba ni da uba, maraya na taso. Ba ni da ɗan uwa ko ‘'yar uwa, kuma ban taɓa yin aboki ko ƙawa ba. Ba ni da budurwa, ta yaya kike tsammanin zan iya rabuwa da uwata a dare ɗaya alhalin tun sa'ad da take ɗauke da cikina muke tare kawo yanzu?" Ko da Amzat ya zo nan a zancensa sai jikin gaba ɗayan kuyangin ya yi sanyi, suka kama da tsananin mamakinsa gami da tausayinsa. Ta dubi wata daga cikinsu ta ce, "Maza ki kai su babban ɗakin barci na gidan nan. Hakika raba wannan uwa da ɗanta ba ƙaramin aiki ba ne." Nan take aka yi wa Amzat da mahaifiyarsa jagora zuwa cikin wani ƙaton ɗakin barci mai ɗauke da wani shimfiɗaɗɗen lumtsatsen gado wanda ya sha shimfiɗu masu taushi gami da ƙaton bargo da kuma matasan kai guda huɗu. Da yake lokaci ne na sanyi, sai Amzat ya kama mahaifiyarsa ya kwantar da ita a kan gadon, sannan shi ma ya kwanta a kusa da ita ya janyo ƙaton bargon ya lulluɓe jikinsu gaba ɗaya. Ko da mahaifiyar tasa ta ji tsananin taushin katifar da suke kwance a kai, kuma ta ji ɗumin ƙaton bargon da ke lulluɓe da su, sai ta kama kuka ta ce, "Ya kai ɗana, ka yi sanin cewa a rayuwata ban taɓa zaton cewa za mu sake tsintar kanmu a cikin irin wannan daular ba, wacce rabonmu da ita tsawon shekaru 25 kenan tun kafin ka zo wannan duniya lokacin da mahaifinka ke raye." Ko da ji wannan batu sai hawaye ya zubo wa Amzat ya ce, "Ya ke ummina, na so a ce kina gani da idanunki domin ki ga irin hawayen farin cikin da ke zuba a kumatuna, kuma ki ga irin kayan alatun da ke cikin gidan nan. Ki tuna cewa mun sha kwana a ƙasa bisa tabarma kuma a filin Allah, inda ruwa da iska ke ƙarewa a kanmu, amma yau ga mu cikin ƙerarren gida na kwatance bisa gado na alfarma, kuma mun ci irin abincin da sai mai isa ne ke cinsa. Washin da me za mu iya saka wannan 'yar sarki?" Ko da wannan tambayar sai hankalin mahaifiyar tasa ya dugunzuma, ta rasa abin da za ta ce masa, kawai sai ta ce, "Kawai sai dai mu ce Allah ya saka mata da alheri." Ta ɗan yi shiru ta ci gaba da cewa da shi, "Kai, kar ka cika ni da tambaya, ka hana ni bacci akan wannan daddaɗan gadon sai da safe." Tana gan faɗin hakan sai ta sake jan bargon ta lulluɓe fuskarta gaba ɗaya. Ko daga naka sai shi ma Amzat ya lulluɓe fuskarsa. Nan nan kawai sai bacci ya sace su ba tare da sun sani ba. Al'amarin sarkin yaƙi kuwa lokacin da ya tafi da attajiri Huzulu zuwa can babban kurkuku na birnin Misira. Ba su fuskanci wata matsala ba, babu wani hari da aka kai musu har suka isa kurkuku. Da zuwansu sai sarkin yaƙi ya isar da saƙon Gimbiya Lashmin zuwa ga shugaban masu gadin kurkukun. Cikin biyayya shugaban, wani narkeken ƙato mai ƙirar mutanen farko, ya risina ga sarkin yaƙi. Cikin biyayya ya ce, "An gama ya shugabana." Nan take aka saka wasu masu gadin kurkukun su biyu suka karɓi attajiri Huzulu daga hannun dakarun sarkin yaƙi. Aka zuba masa sarƙa a hannuwansa da ƙafafunsa. Kawai sai suka ji attajiri Huzulu ya ta karkare ya bushe da dariyar mugunta. Al'amarin da ya matuƙar baiwa sarkin yaƙi tsoro da mamaki kenan. Daga can attajiri Huzulu ya murtuƙe fuskarsa ya dubi sarkin yaƙi ya ce masa, "Wannan gidan da kuka kawo ni, ji nake kamar a cikin gidana kuka kawo ni. Na rantse da darajar iyayena da kuma darajar abin bautarmu. Kana barin nan da tazarar sa'a ɗaya jal, za a zo a fitar da ni daga cikin wannan kurkukun." Ya ɗan yi shiru na wani ɗan lokaci yana kallonsa, sannan ya ci gaba da magana cikin izza. "Ga saƙo, ka je ka gaya wa Gimbiya, ka ce da ita, ni attajiri Huzulu na rantse da jinin uwata da ubana, ita bata isa ta tozarta ni ba a cikin wannan duniyar. Ka gaya mata cewa na gaba ya yi gaba, na baya sai labari. Sannan ka shaida mata cewa lallai ta tabbatar da cewar tamuwar jin daɗin wannan mulki da take kai a iya tsawon 'yan kwanakin da sarki ya ara mata, domin kwanaki na ƙarewa za ta zama baiwata, domin Misra gaba ɗaya za ta zama tawa. Sako na ƙarshe a gare ta, ka gaya mata cewa wannan wulaƙancin da ta yi mini saboda tsohon masoyinta tun ƙuruciya ta yi shi a banza, domin ba za ta iya karɓe dukiyarsa da ke hannuna ba, ta damƙa masa ba.
Kuma har abada ita da shi ba za su taɓa zama abokan rayuwa ba. Ko da attajiri Huzulu ya zo nan a zancensa, sai sarkin yaƙi ya fusata ainun ya gabza masa naushi a fuska. Saboda ƙarfin naushin, sai da attajiri Huzulu ya faɗi ƙasa, jini ya furzo waje daga bakinsa. Attajiri Huzulu ya miƙe tsaye ya shafa bakinsa, ya ga jini, kawai sai ya sake bushewa da dariya, sannan ya ce, "Ka yi babban nasara har da ka samu ka naushi babban maƙiyinka. Yau zan sanar da kai babban sirrin da baka sani ba. Ni ne na kashe ubanka domin na sauya tsarin gidan sarautarmu, saboda shi ne kaɗai baya bani haɗin kai a cikin 'yan majalisar sarki." Kurji wannan batu, sai sarkin yaƙi ya daddage ya kurma ihu kuma ya zara takwabinsa ya ɗaga ta sama ya kai wa attajiri Huzulu sara.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.